Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na 32. Sai ka ce ƙaramin yaro, haka Dr. Muhammad ya zama. Tsallakan babu irin wanda bai ba. A cikin daren ya gama gaya wa kowa na gidan tare da yi wa ma'aikatan gidan kyaututtuka masu yawan gaske. Sosai maman Dr. Muhammad sai mamakin ɗan nata. Ganin ya rikice a kan Kadi, duk da bata ga Kadi ba, ta san Khadija na da nutsuwar da ba za ta iya kwatanta shi ba, duba da yadda Muhammad ke yi a kanta. Gyara murya mama sai tana kallon da ɗan nata. "Yanzu dai ka je ka kwanta, gobe idan Allah ya kai mu zan yi magana da mahaifinka, sai a yi maganar aure." Kafin mama ta ƙarasa ya rungume ta yana sa mata albarka tare da yi mata godiya. "Wallahi ni na fi kamar na tare da farin ciki. Mun tunani da mahaifinka muna kiran wannan rana. Bata zo ba sai yau, kaga ko wannan ranar murna ce." Sun da kai ya ƙasa yana sosa ƙiya. Dariya mama ta tana kiran yau kuma ɗan kunya ne suka motsa. Ɗan murmushi yana sosa kai. Daga haka suka yi sallama ya dawo ɗaki. Kasa haƙura ya sai da ya ƙara kiran Kadi. Nan suka fara gudanar da soyayyarsu sosai. Kadi ta saki jiki da Dr. Muhammad cikin wannan dare. Suka tsara abubuwa da dama, ba su suka rabu ba sai ƙarfe 1:30 na dare. Hakan ma ɗan dole suka rabe. Su Kadi an iya munafunci, dama kina so kenan kina kaiwa kasuwa. Yawo Alamin ya haɗiye yana ƙara kashe mata ido. "Gaskiya yau na zama ɗan gata. Baby, irin wannan abincin haka?" Ita dai Hana bata ce komai ba saboda daɗi ya mata yawa, har wani sauri take yi ta gama zuba masa. Can cikin zuciyarta ko cewa ta, dama haka girkin yake, ba wahala, na tsaya ina wahalar da kaina. Da wannan tunanin ta gama zuba masa abincin cike da zulama. Alamin ke kallon ta. "Baby, har yanzu baki gama ba? Kin san yawuna sai tsinkewa yake ba. Kai fa a titi ne hubbi na," ta faɗa fuska ta ɗauke da murmushi. Wani irin murmushi Al'amin ya sake mata tare da cewa, "To ai dole na yi zumuɗi irin wannan girki haka, dama kin iya kike wahalar da ni." Tura baki ta tana bubbuga kafa. "To ba kai ba ne ba za ka ce sai na yi girki ina amarya?" Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta. "Shagwaban ya isa haka, in dai ba so kike yi na kasa cin wannan abincin ba." Sai yanzu hannunta tana da ta zuba abincin nan ta ɗan janye jikinta. Hannu Alamin ya sa ya ɗauka cokali don kaɗan ya ɗiba ya kai ma Hanan baki. Tura baki ta kai da kai, Ni a'a. Allah kai zaka fara ci. Kai fa na dafawa." Sosai Alamin ya ji daɗin kalamanta, nan ya maida cokali cikin abincin ya ciko shi maƙil ya kai bakinsa yana wani irin murmushi. Da isar abincin bakinsa ya fara tari yana neman ruwa. Shi a tunaninsa zai yi dauriya ya haɗiye. Jin gums ɗin bakinsa suna neman tsatsagewa ya sa shi furzar da abincin yana wani irin tari. Zumbur Hanan ta miƙe tana tambayar sa, "Hufina ƙwarewa kai kai ne sai ka ce baka taɓa cin abinci ba, sai wani zumuɗi kake, gashi yanzu ka ƙware." Wani baƙin ciki ya ji ya tokare mata maƙogwaro, da ƙyar ta iya buɗe bakinsa ya ce, "Ba ni ruwa." Da sauri Hanan ta tsiyaya masa a ɗaɗɗan lemun da ta haɗa masa ta kai masa baki. Ba musu Al'amin ya buɗe bakinsa. Lemun da shiga ya ƙwala uban ihu tare da talatin yana kiran, "Wayo bakina, wanda kika zubo min ne ko dai ruwan basir ne a ciki?" Sororo Hanan ta yi tana mamakin irin wannan abu. "Ba magana nake miki ba, ni fa ba abin da na sa. Kada za ka yi santi sai ka kama irin wannan abu sai ka ce wanda na ba guba. Wallahi wannan ya fi guba. Anya ko kin san abin da kika bani?" Gani yadda take shirin yi masa tsiwa. Tashi saurin barin gurin ya buɗe fridge na ya ɗauko goron ruwa mai sanyin gaske, sai da ya sanya ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Da ya zauna gurin yana mai da numfashi tare da dafe kansa cike da karairaya. Hanan ta ƙara so kusa da shi tana kiran, "Hufi na, wanda ke faruwa ne ko dai dalla dakata ke ke wata irin shashasha ce wai? Ko an gaya miki haka ake girki ko kuma gidan mayu za a kai za ki mi irin wannan? To wa ya sani ko gidan sarkin mayun za a kai?" Hanan ta faɗa cike da tsiwa. "Haka kawai zan bata lokaci na yi ma abu ka zo kana gaya min magana? Kai me ya hana ka shiga kicin ka girka da kanka?" Zarar ido kawai Al'amin ya yana mamakin Hanan. Wai dama haka yarinyar nan take? San ba ta da kunya. Wa ke gaya ma wannan maganar? Kai ake gaya ma ko kai ubana ne ba da ba zan gaya ma ba? Kafin ta karasa ta ji saukar mari bisa kuncinta wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar jinta na wani mintuna kafin ta fasa mata ihu. "Ki min shiru ko yanzu jikinki ya gaya miki." To ganin yadda ran oga Al'amin ya ɓaci ya sa Hanan kama bakinta ta yi shiru tana muzurai tare da aika masa zagi a can cikin zuciyarsa. "Ki wuce mu je ke ma ki ci wannan haukan da kika haɗa, don wallahi ba zan sha wahala ni ɗaya ba. A ce duk wannan gwallin naki babu abin da kika iya, ba girki, ba iya kwanciya, ba iya magana, ke komai baki iya ba." Karkarwa jikinta ya fara nan Al'amin ya nuna mata dining, ba musu ta zauna nan. Ya tura mata plate, "Ki sauri ki cinye, ina kallon ki." Mamaki ne ya cika ta, wayo ita Al'amin ke wa irin wannan abu. Tsawon da ya daka mata ne ya sa ta saurin ɗiban abincin ta kai bakinta.
Tana zubawa ta fara ƙoƙarin zubda shi. "Wallahi kika sake baki baki cinye ba, sai na canza miki kamanni. Kun sa na yi asarar kuɗi na ba biyan buƙata." Da ƙyar Hanan ta iya haɗiye na bakinta. Cikin sarƙewar manumfashi ta fara bashi haƙuri. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ci ba, idan na ci wannan mutuwa zan yi." "Okay, da kike so na mutu ko?" Girgiza kai da baki. "Zaki amsa, zaki bani amsa." "Wallahi ba haka ba ne, ni ma ban san haka abincin yake ba. Allah sarki mai kadi Allah." Ya ji kalmar ta subuce daga bakinsa. Da sauri ya sa hannu ya rufe saboda ko sunan kadi bai san ji. Ita ma Hanan sai da ta buɗe baki jin abin da ya faɗa. Dan ta saki kuka mai cin rai. Da gudu ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana wani irin kuka mai ban tausayi. To ‘yan mata, a daji a koya girki. Duk iya kwalliyarki, idan baki iya girki da ladabi ba, za ki kwashe kashinki a hannu ne. Bayan ta Al'amin ya bi da kallo yana sakin wani irin tsaki. Jiya gaba ɗaya sha'awar tasa ta ɗauke, amma duk da haka sai ya hukunta ta ta wannan hanyar. Rigarsa ya ƙara ya gyara, ya ɗauka makullin motarsa ya fice a gidan ba tare da ya bi bayan 'yar mulkin tasa ba. Restaurant ya wuce, a nan ya ci abincinsa mai rai da lafiya. Kasa tashi ya bayan ya gama ci, sai ma sabon tunani da ya ɗauka a zuciyarsa. Ba komai yake tunawa ba illa rayuwarsu da Khadija. Sai yanzu yake ganin advantage tsakanin Khadija da Hanan. Hannu biyu yasa ya dafe kansa lokaci guda. Kansa ya fara ciwo, addu'a ya fara yana neman masassauci wurin Allah. Da ikon Allah ya fara jin daidai. Nan ya tashi ya tafi gida, zuciyarsa na ƙuna. Ƙarfe 10 na dare Al'amin ya ƙarasa gida. A falo ya samu Hanan tana kallo. Ta gaji da kukan ta dawo falo. Ga wata uwar yunwa na damunta, aka ta daure take zaman jiransa. Ko sannu da zuwa bai samu ba, sai ma ɗauke kanta da ta yi tana turo baki. Tayi baki Al'amin ya nufi hanyar ɗakinsa. Da zuwansa bakin ƙofa ya ce, "Ke, ki same ni a ɗaki yanzu." Ko amsa ta bai saurara ba, yana shiga ya fara cire kayan jikinsa. Daga bisani ya yi wanka, cikin mintuna kaɗan ya gama shiryawa. Na ya kwanta yana jiran kafin zuma. Har bacci ya fara ɗaukar sa, Hanan bata shigo ɗakin ba. Gajiya ya da jira, nan ya tashi ya fito falon, ransa a ɓace. Ganin ba ta falon ya sa shi wucewa ɗakinta. Ganin ɗakin ya yi kulle ta kuma sa key. Nan ya sa wani key ya buɗe ɗakin. Akan gado ya same ta ta baje baki da hanci tana sharar bacci, hankalinta kwance. Tsayawa ya ƙare mata kallo, sai yanzu ya fara tunanin yadda aka yi har ya amince da Hanan a matsayin mata. Dama haka yarinya nan take, amma na iya aurenta. Me ya rufe min ido? Wayyo Allah na, ni Aminu na yi asara babba da na rasa mace ta gari. Yanzu ta yaya zan wanke lafina wurin Khadija? Tunawa ya da tun da suka dawo bai kira Ummi ba ko da sau ɗaya ba, bari ya bi ta hannun Ummi. Cikin baccin Hanan ta ji motsinsa. A firgice ta farka tana ƙoƙarin rufe ƙirjinta don ko bra bata sa ba. Bata fuska yana jifanta da farara. Ke me na ga miki ɗazu?" Bakinta na karkarwa ta ce, "Cewa kai na same ka a ɗaki." "Okay, me ya hana ki zuwa?" Shiru ta tana wasa da zoben hannunta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. "Ba magana nake miki ba." Shiru ta tana ƙoƙarin fara hawaye. To ganin ta ki bashi amsa ya sa shi bin ta kan gadon. Da ɗora kafar sa Hanan ta fara ja da baya, nan ya haye gadon, shi ma yana bin ta, haka suka riƙa tafiya har zuwa ƙarshen gadon. Jin ta jikin bango ya sa ta fara bashi haƙuri. "Don Allah hubbi na, ka yi haƙuri. Allah ba zan ƙara ba." Murmushin mugunta Al'amin yayi. "No, ci gaba da tafiya." Nan ta fara girgiza kai, bakinta na rawa. Hannu ya sa ya fisgo ta ta faɗa jikinsa. Yaloluwar rigar jikinta ya fara cirewa. Da sauri Hanan ta riƙe hannunsa. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi da zafi, ba zan iya ba," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ganin za ta ɓata masa lokaci, gashi ya matse yake, ya sa shi haɗe bakin shi guri guda, ya fara ya mutsa mata jiki. Wayo Hanan, wani zafi ta ji boobs ɗinta na mata saboda matsa yake musu ba ta wasa ba. Na ya kai baki yana sucking ɗinsu, sai ta fara jin daɗi na ratsa sassan jikinta. Ƙara turo masa cutar tana nishi sama sama, hannu tuka tana sha kwantaccen gashin kansa tana sumbata. Don Al'amin ba daga nan ba iya sarrafa mace sosai yake romancing juna, babu abin da ke tashi sai nishin su tare da ihun Hanan. Gani yadda ta kamu yasa Al'amin kai hannunsa ƙasanta yana shafawa. Hakan yasa Hanan buɗe masa su yadda zai ji daɗin. Cikin zaƙuwa Al'amin ya fara ƙoƙarin shigarta bayan ya yi addu'a. Ƙara Hanan ta sa jin yadda Hajiya Babba ke ratsa ta, gashi har yanzu bata gama buɗewa ba saboda ba bari take a yi ba. Yau ma saboda ta san cikin fushi yake. Kuka sosai take tana ba shi haƙuri. Al'amin ko ya ƙi ɗaga mata ƙafa, haƙarsa kawai yake yana ƙara buɗe ƙafanta. Tun tana kuka har muryarta na daina fita. Ya kai 3 hours a kanta, da ƙyar ta iya buɗe baki. "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni. Na yadda ka sa ni makaranta na koyar girki. Don Allah kai min rai, baya na, ƙasa na, ƙugu na, ƙirji na duka ciwo suke min.
Duk abin da Hanan ke faɗa, Alaman ba ji yake ba. Mama ta fara kira, daga bisani ta fara kiran, "Wayo Anti Kadi, ki zo, mijinki zai kashe ni." Jin sunan Kadi sama sama ya sa shi jin natsuwa. Na ya koma gefe yana mai da numfashi. Hanan ko kasa tashi tai. Sai ma kuka da ta saki jin yadda kafafunta suka ɗaure, ko motsa su ta kasa. "Dalla ki min shiru ko yanzu ki sha mari. Wannan shine hukuncin ki. Gobe ma ki ƙara min irin wannan girkin. Ke daga yau kullum tare za mu na kwana, da haka nake yi da matata." Ta je Hanan ta kasa magana sai ma kuka. Tashi Al'amin yayi, nan ya shiga toilet ya tsarkake jikinsa, yana fitowa ya nemi kusa da ita ya kwanta. Nan take bacci ya ɗauke sa. Hanan ko ta kasa baccin, da ƙyar ta iya tashi ta tsarki. Ko wanka babu, ta dawo tana ɗingishi ta kwanta. Kiran sallah farko Al'amin ya farka. Jiya Hajiya Babba ta ƙara miƙiya, ganin da ya yi wa Hanan kwance ba ko riga jikinta. Hannu ya sa ya fara shafa ta, nan ya janyo ta jikin shi, firgigit ta farka tana ba shi haƙuri, amma duk da haka sai da ya biya buƙatarsa. Hakan ma ya haƙura ne saboda kada ya makara. Ya ji an fara tada sallah a wasu masallacin. Tsarkake jikinsa ya tafi masallaci. Babu yadda ta iya, haka ta haƙura da kukan ta wanka, tana iya da sallah ta fara jin wani sabon baccin. Nan take ta juya tana ringing, duba wanda ta yi ta ga mama. Gabansa ne ya faɗi ganin kiran Anti Salma. Sai da ta gama haɗa abin da za ta gaya mata kafin ta ɗaga wayar ta, "Hello mama." Wani uban zagi Salma ta aika mata. "Ni kike rainawa hankali ko Hanan?" "Wallahi mama ba haka ba ne ba. Kin ga dama na sama miki kuɗin, jira nake gari yayi haske sai da kira mu yi maganar." Murna sosai Salma ta nan ta fara shi mata albarka. Suka yi sallama. Kasa bacci Hanan ta tana tunanin yadda za ta fara ɗaukar wa mama wannan uban kuɗi da take buƙata. Damuwa da ya mata yawa. Na ta tashi tana son gyara gadon kafin Al'amin ya dawo ya hauta da masifa. Bata gyara ɗaki ba. Tana tashi ta yi baya lu. Hakan ya yi daidai da zuwan Al'amin, da gudu ya tare ta yana tabbar abin da ke damunta. Kasa magana ta sai ma amai da ta fara kwararawa. Kallon ta ya tsaya yana mata sannu, sai da ta gama ya gyara mata jiki. "Ki shirya za mu je asibiti yanzu, ni fa ba abin da yake damuna. Tashin zuciya ne kuma yanzu na daina ji. Ki je shirya kawai na ce, ban son musu, kin ji ko?" To ta ce tana turo baki. Ina mota? Ina mota, ki same ni." Hijab ta sanya ta fito don suka wuce asibiti. Gwajin farko likita ya ce tana da ɗauke da ciki na tsawon wata 7, sati 7. Muna sosai Al'amin ya take ji duk wani haushinsa ya tafi. Gida suka dawo yana tarairayar ta. Hanar ko an samu abin da ake so, nan ta fara zuba masa shagwaba tana son shawo kansa har ta ɗauka kuɗin da za ta tura a uwarta. Washe gari Kare da kanta ta je gurin Momi ta gaya mata Dr. Muhammad zai turo a yi maganar aure. Murna sosai Momi ce ta kuma sawa auren albarka. Kare na fita Momi ta kira ya Abubakar saboda yanzu shine uba. Nan ta gaya masa magana auren Kare, ta kuma ce tana so ya zo Kano da wuri saboda su yi magana da 'yan uwan babansu a sa ranar biki. Dariya ya Abubakar ya, "Haba Momi, sai ka ce kin gaji da yar taki? Daga magana sai batun aure, ba za ki bari su ƙara fahimtar juna ba?" "Wani fahimta kuma za su yi bayan wanda suka yi? Ka manta yanzu kusan wata 6 da haɗuwar Khadija da yaron nan? In dai fahimta ne sun gama fahimta, kawai ka zo a yi abin na a gama lafiya. Ni ma sai hankali na ya fi kwanciya idan na ganta a gidan aure." "To shikenan Momi, insha Allah cikin satin nan zan zo." "To Allah ya kai mu, Allah ya muku albarka." Da amin ya amsa suka yi sallama. So sai aka fara shirin biki, ango da amarya ko hankalin su kwance sai zuba soyayya suke. Daidai da minti guda Khalid ba ta so su rabu da Dr. Muhammad. Ita kanta tana mamaki yadda take jin ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. Bangaren Dr. Muhammad ko har ya fita zaƙuwa, fatan sa kai a zo a yi biki. "Safiya, Safiya!" "Na'am Ummi." "Ina zuwa. Wanda ya rigimar nake shiryawa, kin ga na ɗauka mata kaya sun fi kala 50. Ta ce ba wanda ya mata." "To ki bari ta zaɓa da kanta mana, in dai rigimar Ihsan ce ai kin santa." "Ummi, Allah ke ne kike shagwaɓa ta, shi yasa take wa mutane iskanci." "Ni daga ikon Allah, to ke ina ruwanki?" "Ummi, har da ba kayan sallar ta na ɗauko, amma ta ce ba za ta sa ba. Wai ta ce gidan anti ɗinsu za su da sallah." Jin abin ya ƙi ƙarewa ga Ihsan sai kuka take yasa Ummi tashi. "Zo nan yarinyar kirki, zaɓi kayan da kike so in sa miki yanzu." Dariya Safiya ta tana kallon Ihsan. Yayi yar gidan amarya. Ɓata rai Ummi ta tana hararar Safiya. Ita ma yarinyar amarya ba ce, yarinyar Ummi ce da mamanta ko? "La Ummi, na manta ban gaya miki ba. Na ji fa an ce wai kada ta kusa aure." Gaban Ummi ne ya faɗi jin abin da Safiya ta ce. "Ke Safiya, ba na son ƙarya. Kin manta kusan kullum sai mun yi waya da Khadija amma bata gaya min ba? Ke ko wancan satin mun yi waya da ita. Da Momi ma bata gaya min ba." "Allah Momi, da gaske nake yi. Ki kira Momi yanzu ki ji." "Wannan magana ta fi ƙarfin kira a waya, sai dai na je har gida na ji maganar." "To hakan ma yayi," cewar Safiya. Kasa hakura Momi ta yi.
Ta ce, "Kin ga Safiya, shirya Ihsan mu je gidan sukari yanzu da ji abin da ake ciki. Ya ta guda za ta yi aure ban sani ba." Kasuwanci da ya amsa abban Hanan, don ma Salma ba ta barinsa, ko da yaushe tana kawo bukatu na kuɗaɗe masu yawa, kuma dole a bata. Ana cikin haka soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakanin abban Hanan da yarinyar Hajiya, wato kwastomarsa, yarinya mai suna Maryam. Sai dai Aunt Salma ta shiga ta yi kini kini ta hana wannan aure, akan dole abban Hanan ya haƙura. Abinka da mijinta ce, sai dai har kullum suna tare da yarinyar suna zuba soyayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake cewa mu wani cikin ƙoshin lafiya.